Jama'a, ku duba fa yadda ake mazaje kan shi yana can Anas kara. Kai, jama'a sun kosa a tafi Anas. Jama'a sun kosa a tafi Anas. Jama'a. Da kyau, da kyau, godiya muke Anas. Aha, duk mai son canji akwai canji. Godiya muke mazaje. Godiya muke mazaje. Godiya muke mazaje. Mun godiya muke baban wash. Godiya muke baban wash. Jama'a sun ce a shiga a cikin fili. Sai sun yi yayyafa fili. Rariya, muna neman ku a wannan wuri. Laziyo, jirgin jarumin nan na Ladidi, kai ma muna jiran ka a wannan fili. Aha, godiya muke. Godiya muke. Masu waya a koma a zauna. Idan ba ligi ka zo yi ba, ka koma ka zauna. Wannan rana ce ta a yi ma Anas kara.
Sosai.
A ga babban daraktan nan shi ma ya shigo fili, wato Inusa Ma'azu, tare da babban kwastumiyar nan.
Malam Kabir, shin ko za ka iya mana bayani abin da ya faru tsakaninka da matarka?
Kabir, magana ake maka, kai kaɗai zaka fita da mu daga cikin wannan damuwar da muke. Ka kai ma ana maka magana ka yi shiru, kai magana mana.
Idan har ba kai magana ba, ta yaya za mu iya warware wannan al'amarin da ke tsakaninku?
Dama ta ƙi bani haƙƙina ne a matsayina na mijinta, kuma ta ƙi yarda da ni.
Daren farko.
Rahama, kina cikin hayyacinki kuwa? Kina cikin tunaninki kuwa? Wannan fa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan har ba wannan sunnan, ke yaya aka yi aka same ki? Ta yaya aka yi aka same ki?
To ban da abinki ma Rahama. Duk karatun nan da na zauna nan miki na karanta miki shi a banza. Ba ɗaya da kika ɗauka.
Kabir, ka sa abin da nake so da kai. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri kamar yadda matarka.